Sashen Hausa na BBC ke fatan an wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa mataimakin shugaban Amurka JD Vance na kan hanyarsa ta komawa gida daga birnin Islamabad bayan gaza cimma yarjejeniya don kawo ƙarshen yaƙin Iran. Dakarun juyin juya halin Iran ɗin kuwa sun yi gargaɗin kai hari ga duk wani jirgin ruwan soji da ya yunkurin bi ta mashigin Hormuz. A Najeriya, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta ce 'yan bindiga sun sace aƙalla mutum 1,100 cikin watanni 3 da suka gabata a ƙasar.
Wannan fa wanda ake sani kenan. Akwai wanda ake sace mutanen da ma mutane ba sa jin labari saboda suna faruwa ne a wurare masu nisa da suke nesa da kafofin yada labarai. Wannan sace mutanen ya zama ruwan dare, ya zama annoba, ya zama bala'i.
Har wa yau a Najeriya, bayan shafe lokaci ana tattaunawa, ƙarshe dai jigajigan jam'iyyar APC a jihar Bauchi sun yanke shawarar yin lale marhabin ga gwamnan jihar Bala Muhammad wanda ake raɗe raɗin zai koma jam'iyyar.
Kowace yanki, kowace gaba ta ba da dama kuma an aminta cewa wannan gwamna ya shigo wannan jam'iyya. Mun yi zama da shugaban wannan jam'iyya na ƙasa baki ɗaya kuma ya mana jawabai mun fahimta. Shi ma gwamnan mun zauna da shi a matakinmu na state, ya mana jawabai mun fahimta.
Tauna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Mataimakin shugaban Amurka J.D. Vance na kan hanyarsa ta komawa gida Amurkar bayan wata doguwar tattaunawa a birnin Islamabad na Pakistan da wakilan Iran ta gaza cimma yarjejeniya don kawo ƙarshen rikicin Gabas ta Tsakiya. Mr. Vance ya bayyana tattaunawar a matsayin mai matuƙar muhimmanci, to amma ya ce ɓangaren Iran bai amince da abin da ya kira ta yin ƙarshe na Amurka ba.
Mr. Vance said that his team had been unable to get Iran to confirm that they wouldn't seek.
Wakiliyar BBC ta ce Mr. Vance ya ce tawagarsa ta gaza shawo kan Iran ta amince cewa ba za ta samar da makamin nukiliya ko wasu kayayyaki da za su taimaka mata wajen kera makamin ba. Wani batu da Iraniyawan suka sha musantawa. Kafofin watsa labarai a Iran ɗin sun rawaito cewa bukatun da Amurka ta gabatar da suka kira marasa kan gado ne suka hana samun ci gaba. Sun ce Amurkar ta nemi Iran ta yi watsi da hatta haƙƙinta na samar da shirin nukiliya na farar hula don samar da magunguna da kuma wutar lantarki, wani abu mai kama da yin saranda. Daga cikin batutuwan da suka janyo saɓani a tattaunawar har da matsayin mashigar Hormuz da kuma batun tsagaita wuta a Lebanon. To dakarun juyin juya halin Iran ɗin sun yi gargaɗin kai hari ga duk wani jirgin ruwan soji da ya yunkurin bi ta mashigin Hormuz. Kalaman sun zo ne bayan rundunar sojin Amurka a Gabas ta Tsakiya ta ce jiragen ruwan sojin ƙasar guda biyu sun wuce ta mashigar a karan farko tun bayan soma yaƙin. Sai dai Tehran ta musanta wannan ikirari, tana mai cewa ita ce ke da iko da mashigar ruwan. Tun da faru Washington ta ce dakarunta sun fara cire nakiyoyi daga mashigar, ikirarin da Tehran ɗin ta musanta. Wani jami'in sojin Amurka ya ce ƙoƙarin na mayar da hankali ne kan samar da hanya mai tsaro ga jiragen kasuwanci. Hukumar binciken sararin samaniyar Amurkar NASA ta yi maraba da dawowar 'yan sama jannatin nan huɗu na kumbon Artemis 2 a wani gagarumin taro da aka yi a Houston bayan sun dawo lafiya daga duniyar wata. Mahalarta taron, ciki har da iyalansu, sun tarbe su da tafi mai ƙarfi da kuma jinjina. Kwamandan tawagar Reid Wiseman ya shaidawa abokan aikin nasa cewa yanzu sun zama waɗanda suka kafa tarihi. Ɗaya daga cikin 'yan sama jannatin, Victor Glover, ya bayyana godiyarsa ga duk waɗanda suka taimaka wajen tabbatar da wannan shiri. Ita ma Christina Koch ta ce abin da ya fi ɗaukar hankalinta shine yadda duhun sararin samaniya ya kewaye doron ƙasa, kai ka ce wani ƙwallo ne aka rataye. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. An fara kaɗa ƙuri'a a zaɓen 'yan majalisar dokokin Hungary. Zaben zai fi jan hankali ne tsakanin jam'iyyar masu ra'ayin mazan jiya ta da ɗaɗɗan firaministan ƙasar Viktor Orban da jam'iyyar masu matsakaicin ra'ayi ta babban abokin hamayyarsa Peter Magyar. An yi kamfe mai zafi a zaɓen da ake ganin zai zama mai muhimmanci ga makomar ƙasar.
It may be a relatively small European country, but under Victor
Wakilar BBC ta ce ko da yake Hungary na zaman ƙaramar ƙasa a Turai, to amma a ƙarƙashin Viktor Orban ta samu ƙarfin faɗa a ji sosai a duniya. Kana Washington da Rasha da ƙasashen Turai na bibiyar sakamakon zaɓen. Mr. Orban, wanda ya shafe shekaru 16 a kan mulki, ya daɗe yana takun saƙa da ƙungiyar Tarayyar Turai. Kuma yana da kusanci sosai da shugaban Amurka Donald Trump da kuma shugaban Rasha Vladimir Putin. 'Yan sanda a Birtaniya sun ce sun kama mutane fiye da 500 a wata zanga-zanga da aka yi a London. An gudanar da zanga-zangar ne domin nuna adawa da haramta ƙungiyar fafutuka ta Palestinian Action. Waɗanda aka kama sun haɗa da masu shekaru daga 14 zuwa 87, ciki har da Robert Del Naja, ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa wata ƙungiyar mawaƙa ta Massive Attack. Rahotanni sun ce ya ɗaga wata alama mai ɗauke da cewa yana goyon bayan ƙungiyar. Gwamnatin Burtaniya dai ta ayyana ƙungiyar a matsayin ta ta'addanci, duk da cewa wani alƙalin kotu ya soke matakin. To amma har yanzu ana aiki da hakan, duba da cewa ana jiran hukuncin da za a yanke a ɗaukaka ƙarar da aka yi. Ƙungiyar ta zargi gwamnatin Birtaniya da hannu a abin da ta kira laifukan yaƙi da Isra'ila ke aikatawa a zirin Gaza. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya kama hanyar komawa gida daga Pakistan bayan kammala doguwar tattaunawar da suka yi da Iran, wadda ta gaza cimma wato wadda ba a gaza wato wadda aka gaza cimma matsaya da akan yadda za a kawo ƙarshen yaƙi tsakanin ƙasashen. Mr. Vance ya ce wakilan Iran sun ƙi amincewa da tayin da Amurka ta gabatar na wanzar da zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Amurka da Iran sun bayar da dalilai masu karo da juna a matsayin abin da ya sa aka gaza cimma matsaya a zaman tattaunawar ta Pakistan. Kafar yada labaran gwamnati a Iran ta ruwaito cewa an gaza cimma yarjejeniyar zaman lafiyar ne a Islamabad saboda wasu bukatu marasa amfani da Amurka ta gabatar. Ta ce wakilan Iran sun yi ƙoƙarin ganin komai ya tafi yadda ya dace, amma wasu bukatu marasa amfani daga ɓangaren Amurka sun sa an gaza ƙulla yarjejeniya. Amma Amurkan ta ce bukatun nata masu sauƙi ne kuma waɗanda suka dace. Mataimakin shugaban Amurkan JD Vance ya ce shugaba Trump ya tura shi wakilci a Pakistan tare da bashi umarnin dagewa domin ganin an cimma matsayar zaman lafiya. Ya ce sun yi duk abin da ya dace, amma sun gaza cimma wata matsaya saboda buƙata mai sauƙi da suka gabatar, wadda ita ce suke ganin tafi dacewa da kowane ɓangare. Babu dai tabbacin ko za a ƙara wani yunƙuri a cikin makonni 2n tsagaita wuta da aka ƙulla, ko kuma akwai shirin gudanar da wani zaman na daban.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da wannan rahoto.